Sabilil aqwam, ya kuma kira su zuwa ga shiriya, zuwa ga hanya mafi daidai. Allah ta'ala ya ce, faƙala, annabi Nuhu ya ce, rabbi, ya Ubangiji, inni da'autu qaumi laylan wa nahara, da haƙiƙa na kira mutane na da daddare, na kira su da rana. Ai lam atruk du'a'uhum fi laylin wala nahari, ban daina da'awa ba, na yi da daddare, na yi da rana, imtisalan li amrika, saboda sadar da umarninka, wabtigha'an li da'atika, saboda neman da'arka. Abinda ka umarce ni cikin shekara 50,000 ɗin nan, ya Allah, na yi da'awa da daddare, na yi da rana. Falam yazidhum du'a'i illa firara. Kiran da nake musu na su zo su kusaci Ubangiji, su tuba, su ba da gaskiya, ba abin da wannan kiran ya ƙara musu illa gujewa gaskiya. Ai kullama da'awtuhum liyataqarrabu min alhaqi, duk sanda na kira su don su yo kusa da gaskiya, farru minhu wa hadu anhu, sai su guje wa gaskiyan su kuma bauɗe masa. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw siyabahum. Kuma haƙiƙa duk lokacin da nake musu da'awa, nake musu wa'azi, nake musu gargaɗi, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sukan sanya yatsunsu a cikin kunnuwa, ma'ana sukan toshe kunnuwansu. Saddu azanahum, idan ana musu wa'azin ma sai su rufe kunnuwan. Li'alla yasma'u ma ad'uhum ilaihi, saboda kar ma su ji abin da nake kiransu zuwa gare shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ba da labari game da kafiran Qurayshawa, ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun. Idan annabi yana karanta Qur'ani, to haka kafiran Qurayshawa ke ce da junansu, kar ku saurari wannan alqur'ani, idan ya fara karatun ku ku tada hayaniya, la'allakum taglibun, ko za ku rinjaya, hayaniyar ku tafi ɗaukar hankali, a kasa sauraron abin da yake faɗa. To annabi Nuhu idan yana wa'azin mutane sai su sa yatsunsu su toshe kunnuwansu, saboda me? Saboda kar su ji abin da yake faɗi. Wastagashau siyabahum, kuma suna lulluɓe tufafuwansu. Abdullahi dan Abbas ya ce tanakkaru lahu li'alla ya arifahu. Annabi Nuhu yana wa'azi mutum ɗaya ɗaya, yana yi a cikin jama'a, yana yi kowa yana ji, yana yi asirce, ya kira mutum gefe, daga shi sai mutumin da yake mawa'azi yake jin abin da yake yi. Yana ɗaga murya wasu su ji, yana zuwa da daddare, yana zuwa da rana. To don haka wani mutum in ya san cewa annabi Nuhu zai gane shi, tanakkar, sai ya kawo tufafin shi ya huni, ya ɓadda kama, saboda kar annabi Nuhu ya gane shi. Haka Abdullahi dan Abbas zai ce wastaga shamsu ya bahu ay tanakkaru lahu li'alla ya'rifahu, sai su masa wato ɓadda kama saboda kar ya gane su. Sa'id bin Jubair ya ce gattu ru'usahum li'alla yasma'u ma yaqulu, ya ce wastaga shamsu ya bahum, suna lulluɓe kawunansu, ma'ana sai su kawo bargo ko wani abu mutum ya lulluɓa rufe jikinsa saboda kar ya ji abin da yake faɗa. Wa asarru ay istamarru ala ma hum fihi min ash-shirki wal kufri al-azim al-fadhi, sun yi naci, sun zarce akan abin da suke na shirki da kafirci mai girma mai muni. Wastakbaru istikbara, sun kuma yi girman kai, ay istankafu an ittiba'il haqq, sun kyamaci bin gaskiya, wal inqiyadu lahu, da biyuwa ga gaskiyan, istikbara, matuƙar yin girman kai. Summa inni da'awtuhum jihara, ya ce sa'an nan kuma na yi musu da'awa, na kira su a bayyane, jaharatan bainan nas, a tsakanin mutane. Summa inni a'lantu lahum, sannan kuma ya ce a cikin da'awar a'lantu lahum, na bayyana magana, ai kalaman zahiran bi sautin alin, na ɗaukaka murya. Wa asarartu lahum israra, kuma na asirta musu asirtawa, ai fi ma baini wa bainahum, kuma na rinka bin su mutum ɗaya ɗaya, a samu mutum shi kaɗai masa magana da murya ƙasa ƙasa, a yi masa wa'azi yadda zai ji. A samu wani mutum a ɗaga murya yadda zai ji wani zai ji shi kaɗai. A samu mutum a cikin mutane ko taron mutane a yi musu. A samu mutane da rana a yi musu. A samu mutane da daddare a yi musu. Don haka ya ce inni da autu qaumi laylan wa nahara, na fari kenan, laylan wa nahara, falam yazidhum du'ai illa firara.
Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wastaghshaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Yace summa inni da'awtuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Wato an yi da mutum ɗaya ɗaya, an yi da jama'a, an yi da daddare, an yi da rana, an yi da murya ƙasa ƙasa, an yi da ɗaga murya ga abin da yake faɗa masu. Wato ya kawo nau'i abin da da'awar ko wa'azin ya masa nau'i nau'i daban-daban, ya bambanta shi nau'i nau'i saboda me? La'alla ko za a samu najaha ko za zai manufa a haƙa za ta cimma ruwa. Don haka ƙila wani baya so a yi masa nasiha a cikin mutane, ba zai karɓa ba, ya fi so a yi masa gefe. Ƙila wani yana so a yi masa gaban jama'a don yana ga ai ba shi kaɗai ba ne, in an ce shi kaɗai aka yi ma shi kaɗai ake gana da laifi, ai a je a yi wa mutane gaba ɗaya mana. To an yi gaba ɗaya ɗin ga mai irin wannan, da mai ganin kuma an yi masa a cikin jama'a an yi masa cin zarafi, an kira shi gefe. Wani baya so a yi magana da ɗaga murya, an yi mai ƙasa ƙasa. Wani kuma an ɗaga murya don wani ya ji. Duka an yi wannan, ya nau'anta. Ya ce faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Na ce da su ku roƙi gafarar Ubangijinku, saboda Ubangijin mai yawan gafara ne. Ma'ana irji'u ilaihi, ku koma zuwa ga Ubangiji, warji'u amma antum fihi, ku dawo daga rakiyar aikin da kuke ciki, wa tubu ilaihi bin qaribin, ku tuba zuwa ga Allah nan take. Fa innahu man taba ilaihi taba alai, don duk wanda ya tuba zuwa ga Allah, Allah yana karɓan sa. Walau kanat zunubuhu mahama kanat fil kufri wa shirk, ko ya zunubansa suke na kafirci ko shirka, in ya ce wa Allah na dawo, Allah zai ce na karɓe ka. Wali haza qala, dan haka ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum, sai nace da su ku roƙi gafarar Ubangijinku, innahu kana gaffara, domin Ubangijin ya kasance mai yawan karɓan tuba ne. Idan kuka tuba, yursilis sama alaikum midrara, Ubangiji ta'ala zai sako muku da ruwa mutawasilatil amdar, wato ruwa wanda ba fari. Wannan ƙasa tana tsotse wannan ta yanda tsirrai za su, wato ƙasa za ta jiƙa ta ba da tsirrai, tsirran su samu wato tsatse mai kyau ta yanda za su ba da amfanin gona wanda ake buƙata. Ruwa bai yawa balanta ya ɓanna, bai yi fari ba balanta wato gonar ta kasa ba da amfaninta. An rawaito daga Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, annahu sa'idal minbara liyastasqi. Wata rana an samu matsalar rashin ruwa, da ya hau minbari wato yana abin nan roƙon ruwa, falam yazid alal istighfar, duk abin da ya a ciki bai wuce istighfari ba, da karanta ayoyi da suke magana wato akan istighfari. Cikin ayoyin hadda wannan aya da take tare da mu, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sanda ya kare sai ya ce talabtul gaisa bi majadiha sama allati yastanzilu biha al-matar. Yace to an nemi ruwa da mabuɗan sama wanda da wayannan ababe da su ake sauko da ruwa, wato istighfari. Abdullahi dan Abbas da waninsa suka ce midraran yatba'u ba'dahu ba'da, ruwan da sashen suke bi da sashe. Faɗin Allah da ya ce wa yumdidkum bi amwalin, Allah zai ƙara muku dukiyoyi, wa banina, zai ƙara muku ‘ya'ya, wa yaj'al lakum jannatin, Ubangiji zai ainihin haɓaka gonakanku, wa yaj'al lakum anhara, Allah ta'ala kuma zai ba ku ƙoramu. Ai iza tubtum ila Allah, idan kuka tuba zuwa ga Allah, wastaghfartumuhu, kuka roƙi gafaransa, wa da'atumuhu, kuka yi masa da'a, kasurar rizqa alaikum, Allah zai yawaita muku arziki, wa asqakum min barakati sama, zai shayar da ku daga albarkatun sama, wa ambata lakum min barakatil ard, zai tsirar muku daga albarkatun ƙasa, wa ambata lakum zar'a, zai tsirar muku da yabanya, wa adarra lakum zar'a, kuma zai bubbugar muku da hamsa, wato shanayenku za su samu ciyayi da tumakanku ta yanda za su ba da madara. Wa amdadakum bi amwalin wa banin, ay a'takum, Ubangiji zai baku ƴaƴa, zai baku dukiyoyi. Wa ja'ala lakum jannatin fiha anwari simar, zai baku gonakai wa'inda ke da nau'uka mabambanta na 'ya'yan itatuwa. Wa khallalaha bil anharil jariya, kuma zai sa ƙoramu masu gudana tsakaninta. Haza maqamu da'awa bit targhib, wannan gurbin da'awa da targibi ne. Wani lokacin zaka kira mutane zuwa ga Allah, to targibi ne, ma'ana zaka rinka kawo musu rahaman Allah, in kun yi kaza Allah zai baku kaza, sai ka kwadaitar da su.
Wani lokaci kuma tarhibi ne, za ka rinka cewa in kun yi kaza Allah zai muku kaza, in kuka yi kaza Allah zai muku kaza, sai ka tsoratar da su. To wannan ɓangare da muka gabatar, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk wannan ɓangaren targibi ne, an kwadaitar da su mai gafarar zunubai. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Za a samu ruwan sama, za a samu kayan gona, za a samu haɓakar tattalin arziki da 'ya'ya da ainihin wato ƙoramu. Duk wannan dai targibi ne. Sai kuma ya karkata daga barin targibi, wato kwaɗaitarwa, zuwa tarhibi, tsoratarwa. Sai ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Wai me yasa ba kwa ganin girman Allah ne? Me ya faru da ku da ba ku san girman Allah hakikanin sanin girmansa ba? Me yasa ba kwa girmama Allah? Ai duk mutumin da ya san girman Allah ya san cewa Allah ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani abu a ce a bauta musu tare. Me yasa ne ba kwa ganin girman Allah? Abdullahi dan Abbas da Mujahid suka ce la tu'azzimuna Allah haqqa azmati. Me yasa ba kwa girmama Allah hakikanin girmamawa? Ai la takhafuna min ba'si wa nikmati. Me yasa ba kwa tsoron narko da azabansa? Wa qad khalaqakum atwara, alhali Ubangiji ta'ala ya halice ku zamunna, zamani bayan zamani. An yi zamanin da kuke digon mani, kuna digon mani, sannan aka yi zamanin da kuka zama gudan jini, sannan aka yi zamanin da kuka zamo wato tsoka, sannan aka yi zamanin da kuke ajinna, ‘yan tayi, sannan aka yi zamanin da kuka zamo wato atfal. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, sanda kuke yantayi. Hakan nan kuma wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, an fitar da ku me atfala, kuna jirajirai. Allah ta'ala ya halice ku atsawara, zamani bayan zamani, lokacin ɗigon mani zuwa gudan jini zuwa tsoka. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, haka Ikrama, haka Yahaya bin Rafi da Imam Suddi da bin Zaidi suka faɗa. Allah ta'ala ya ce alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Shin ba kwa gani? Ku kalla ku gani mana, ku ɗau izina ta yadda Allah ta'ala ya halicci sammai bakwai, rufi kan rufi, wahida fauka wahida, wannan sama a birbishin wannan. Wa hal hadha yaltaqi min jihati sam'i faqat aw hiya min al-umuri al-mudrika bil his mimma ulima min at-tasir wal kusuf. Shin wannan ana samun ta hanyar ji kadai, ko yana cikin al'amura da ake iya ganin su na daga abin da Ubangiji ta'ala ya sauƙaƙe ana iya ganewa? Abun nufi dai annallahu subhanahu wata'ala khalaqa samawati sab'a tibaqan. Allah da ya halicci sammai bakwai, rufi kan rufi. Waja'ala al-qamara fihinna nuran, ya sanya wata ya zamo haske a cikin su. Waja'ala shamsa siraja, ya kuma sanya rana ta zamo fitila. Ai fa wata bainahuma, wato Ubangiji ta'ala ya bambanta, ya fifita tsakanin rana da wata fil istinara, a wajen samar da haske. Faja'ala kullum minhuma anmuzan ala hidda, kowane aka bashi nashi wato ma'auni, nashi mizani a shi kadai. Ga hasken rana, ga kuma duhun dare, aka ba iya wata kaifin hasken shi, aka ba rana daidai nata. Li yu'rafa al-layl wan nahar, saboda a san dare a san wuni. Bi matsala'i shamsi wa maghibiha, ta hanyar kullar rana da kuma faduwarta. Wa qaddara lil qamari manazil wa burujan, wata kuma Ubangiji ta'ala ya kaddara masa manazil, yana da manzili 12, wato masauki ko kuma tasha. Idan ya bulla nan yau, gobe zai bulla nan, gobe zai bulla nan, wato guda 28 masaukan wata. Yana da masauki guda 28. Yau idan ya fita wannan masauki, gobe zai zo wannan, gobe zai zo wannan. Shi yasa yana da wahala bayan kwana 28 din a iya ganin shi da safe.
Amma dai 27 duk za a iya gani, 28 to sama da haka yana da wahala ido ya gan shi kuma. Sai kuma ya sake dawo wani masauki bayan 29. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal qamara qaddarnahu manazila. Wata mun gwargwada, mun rarraba masa masaukai. Zaka ga ya fito, ya fito tun yana tafiya har ya zo ya cika. Wal qamari idza tasaqa, wato in ya zo ya cika kenan. To yana nan kuma in ya cika din zuwa daren 13, 14, 15 ya kuma fara ragewa, ya fara ragewa, zai ci gaba da ragewa. Allah ta'ala ya ce hatta ada kal urjunil qadim, har zai zama kamar tsohuwar kabar dabino, ya zama dan fil da shi, da kyar ma ido yake ganin sa. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba kowane abu nan nashi gwargwado, wafa wata nurahu, wato kuma ya fifita hasken kowane. Fataratan yazdadu hatta yantahi, wato wani lokaci hasken wata zai rinka karuwa, zai rinka karuwa har ya kai iya karuwansa ya ci kai kulli. Summa yashrahu fi naqas, sannan kuma ya ci gaba da ragewa, ya ci gaba da ragewa hatta yastatir, har ya zamo ba iya ganin sa. Li yadullu ala mudhi shuhur wal a'wam, saboda ya nuna wa mutane tafiyar watanni da karewar shekaru. Da an daina ganin wata sai a ce watan nan yau ba a gan shi ba, gobe sai a duba ya ce a ce ai wata ya kare. In aka ƙirga 12 sai a ce shekara ɗaya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura. Allah shine ya sanya rana ta zama addau. In aka ce addau, haske irin wanda yake ɗaukar ido shine addau. Annur kuma haske wanda yake haskaka ba tare da ya ɗauki ido ba. Kenan irin hasken wata shi ake cewa addau. Annur irin haske na rana ana kiransa addiya'u. To Allah ta'ala ya ce shine wanda ya sanya rana ta zamo diya'u, ya sanya wata kuma ya zama Nura. Sai Allah ya ce wa qaddarahu manazil, ya kaddara wata zuwa masaukai, li ta'lamu adada sinina, saboda kusan lissafin shekaru, wal hisab, kuma saboda kusan wato lissafi na kwanaki da alƙawurra. Allah ya ce ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan haka kurun don banza ba, sai don gaskiya, sai don a san shi, a kadaita shi, kar a yi masa tarayya. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamuna. Allah yana bayani, wato yana rarrabe bayanin ayoyi daki-daki ga mutane da suke da sani. Allah ta'ala ya ce wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Haza ismu masdar, wannan sunan masdari ne. Wal ityanu bihi huna ahsan, wato zuwa da shi a nan shi yafi kyau. Da Allah ya ce ambatakum min al-ardi nabatan, madadin a ce imbatan, ambatakum imbatan, sai aka ce nabatan, ismul masdar. Allah ya halicce ku daga ƙasa halitta, summa yu'idukum fiha, sannan zai mai da ku cikin ƙasa. Wato asali na ‘yan Adamu, shi annabi Adamun kansa Allah ta'ala ya halicce shi ne daga ƙasa. Kenan duk wani ɗan adam tushensa ƙasa. Shi yasa Allah ya ce wallahu ambatakum min al-ard, Allah ya halicce ku daga ƙasa in aka yi la'akari da tushen ɗan adam kenan. Summa yu'idukum fiha, sannan Allah zai ainihin mai da ku cikin ƙasar. Yaushe? Idan kuka mutu. Alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwatan. Lokacin da mutane ke da rai, ƙasar ce za su haƙa, su kwaɓa, su gina, su shiga ciki. In suka mutu ma, ƙasar ce za a tona, a haƙa, a binne su a ciki. Shi yasa nan ya ce summa yu'idukum fiha, sannan Allah zai mai da ku a cikin ta in kuka mutu, wa yukhrijukum, kuma zai fitar da ku daga cikin ƙasar, ikhrajan, wato fitarwa. Wani lokaci? Wato yawmal qiyama. Yu'idukum kama bada'akum awwala marra. Ranar alkiyama Allah zai dawo da ku kamar yadda ya fari halittan ku daga farkon lokaci. Wallahu ja'ala lakumul arda bisadan, Allah ya sanya muku ƙasa wato shimfiɗa, ai basadaha wa maddaha wa mahadaha. Allah ya shimfiɗa ƙasa, ya miƙe ta, wa sabbataha bil jibalir rasiya, ya kuma tabbatar da ita da manya-manyan duwatsu a shummul shamihat, manya-manya aka sa a cikinta, wato jibalu autada kenan. Allah ya kafe wannan ƙasa da duwatsu, an yi mata irsahi, an yi mata waigi da duwatsu. Saboda me? An tami da bikum, saboda kar ta girgiza da ku. Shi yasa Allah ya sa wato wal jibala autada, aka sa wa'annan duwatsu da muke ganin su manya-manya, duka waigi aka yi wa wannan ƙasa.
Saboda kar ta rinƙa raurawa kamar ɗamba akan ruwa, sai aka sa duwatsu aka tare ta. Litasluku minha subulan fijaja, ay khalaqaha lakum litastaqirru alaiha. Allah ya halice ƙasar nan ya shimfiɗa ta gare ku saboda ku zaunu a kanta. Wa tasluku fiha, kuma ku rinƙa yawo bisa bayan ƙasa ɗin, aina shi'tum min nawahiha wa arja'iha, duk inda kuka ga dama daga ɓangarori da sassan ita ƙasa ɗin. Wa kullu haza mimma yunabbihuhum bihi Nuhu alayhi salam. Duk wannan yana daga cikin abin da Annabi Nuhu ya faɗakar da mutanensa da shi, ala qudratillah, akan girman ƙudurar Allah, wa azimatihi, da kuma girman halittar Allah, fi khalqis samawati wal ardi, game da halittar sama da ƙasa, wa ni'mahu alaihim, da ni'imomin da Allah ya masu, bima ja'ala lahum min al manafi'is samawiyya wal ardiyya, na daga ababen amfani da Allah ya baiwa talikan wa'anda ke sama kamar rana da sauransu nan da wata, da wa'anda ke ƙasa gonakai da ƙoramu da sauransu. Fa huwa al-khaliqur raziq, Allah shine mahalicci kuma shine mai azirtawa. Ja'ala as-samaa bina'an, ya sanya sama ta zamo gini, wal arda mihadan, ya sanya ƙasa a shimfiɗe, wa ausa ala khalqihi min rizqihi, ya yalwata wa bayinsa daga arzikinsa. Huwa allazi yajibu an ya'buda, an yu'bada wa yuwahhada, shine wanda yake wajaba a bauta masa, a kadaita shi, wala yushraku bihi ahad, kar ai masa tarayya da wani, li'annahu la nazira lahu, don baya da kini, wala adila, baya da wanda suke daidai, wala nidda, baya da kishiya, wala sahiba, baya da mata, wala walad, baya da ɗa, wala wazir, Allah baya da wani mataimaki, wala mushir, baya da wani mai ba da shawara. Bal huwa al-aliyyul kabir, a'a, Allah maɗaukaki ne, Allah mai girma ne. Na'am.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Yaqulu ta'ala mukhbiran an Nuhin alaihi salam. Allah Maɗaukaki ya faɗa yana ba da labari game da Annabi Nuhu alaihi salam. Innahu anha ilaihi wa huwa al-alim allazi la ya'zubu anhu shay. Annahu ma'al bayan al-mutaqaddim zikrahu wa da'awati al-mutanawwa'a al-mushtamila ala targhibi taratan wa tarhibi ukhra. Allah Maɗaukaki yana ba da labari game da abin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya kai kuka zuwa gare shi, duk da Allah masani ne, ba abin da ke ɓuyan masa, duk da bayanin da ya gabata na ambaton da'awa da Annabi Nuhu ya yi daban-daban, wani lokaci da targibi, wani lokaci da wato tarhibi, wani lokaci zai kwadaitar da su ga rahamar Allah don su ji, su kwadaice ta ko za su yi imani, wani lokaci zai tsawatar, zai musu kashedi, ya ja kunne, ya bayyana musu girman azabar Allah ko za su tsorace ta, la'alla su yi imani. To duk da haka dai asawu wa khalafu, sun saba mai, sun saba ma lamarinsa, wa kazzabu, sun karyata shi, wa tabu abana ad-dunya, sun bi ɗan duniya, man gafala an amrillah, wa'anda suka raukanu gabarin umarnin Allah, wa mutti'in bi malin wa aulad, wanda yake holewa da dukiya da 'ya'ya, wa hiya fi nafsil amri istidraj, wanda haƙiƙanin lamari wannan dukiya da 'ya'ya din ta lalace, wa inzarun, wato jinkiri ne, saurarawa ne Allah ya musu, la ikramun, ba karramtawa ba. Don haka Allah ya ce qala Nuhu rabbi, Nuhu ya ce ya Ubangiji, innahum asawni, haƙiƙa ne fa sun saba mu, wattaba'u, sun bi, man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wannan da dukiyansa da 'ya'yansa ba abin da za su ƙara mai sai taɓewa. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa makaru makaran kubara, wa makaru, sun shirya makirci, makaran wani irin makirci, kubbaran mai girma. Mujahid ya ce kubbaran ai aziman, Ibn Zaid ya ce kubbaran ai kabiran. Wal arabu taqul, saboda Laraba suna cewa amrun ajib ko kuma ujabun, Ujabun duk ma'ana ɗaya ne. Don haka in ka ce kubbaran ko kibaran, kubbaran ko kabiran, duk ma'anansa ɗaya ne. Wa makaru makaran kubbaran, sun shirya makirci babba, bi atba'ihim, sun yi wa mabiyansu wato gadar zare, fi taswilihim lahum, ta yadda suka ƙawata musu annahum alal haqqi wal huda, suka nuna wa mabiyansu cewa suna kan shiriya, suna kan gaskiya. Kama yaqulu lahum yawmal qiyama, kamar yadda mabiyan za su ce da su, bal makarul laili wan nahari, a'a, makircin da kuka yi mana cikin dare da rana, izi ta'muruna na san da kuke mana umurni, an nakfura billahi, da mu kafircewa Allah, wa naj'ala lahu andada, mu sanya masa abokanan tarayya. Don haka a nan ya ce wa makaru makaran kubbara, sun yi makirci, babban makirci wa mabiyan. Wa qalu, suka ce da su, la tazarunna alihatakum, kar ku yadda ku bar allolanku, wala tazarunna waddan, kar ku bar wudda, wala suwa'a, kar ku daina bautan suwa'a, wala ya gusa ko ya gus, wa ya uq ko ya uq, wa nasra, kar ku daina bautar nasara. Waɗannan duk sunan gumaka ne. Wa hazi asma wa asnamihim, wannan sunan gumakansu ne, allati kanu ya'budunaha min dunillah, wa'anda suke bautawa kuma baya ga Allah. A duk lokacin da Annabi Nuhu ya zo ya wa'azi, ya faɗakar, ya kwaɗaitar, ya tsoratar, su wa'annan manyan arnan sai su tara mabiya, sai su ce musu, kar ku kuskura ku bar wudda, ko ku bar suwa'a, ko ku bar yagusa, ko ku bar ya'uqa, ko ku bar nasara. Imam Buhari ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas ya ce, saratil awsan allati kanat qaumu nuh, kanat fi qaumi nuh fil arab. Waɗannan gumaka da mutanen Annabi Nuhu ke bautawa sun dawo hannun Larabawa ba'ad daga baya. Amma Wud, amma gumkin da ake kiran Wud, fa kana li Kulayb bi Dawmatil Jandal, an same shi kabilar wato Kulayb, su suke bauta masa a garin da ake ce da shi Dawmatil Jandal. Suwa'a kuma na Huzail ne, Yagus kuma na kabilar Murad ne, sannan kuma na Bani wato Gutaif a gurin da ake kiransa Juruf a wajen Saba. Amma Ya'uq fa kana li Hamdan, shi Ya'uq kuma gunki ne da kabilar Hamdan suke bauta masa. Amma nasarar da aka ce shi kuma ya kasance na kabilar wato Humair a gurin da ake kiransa Zikala'in. Waɗannan gumaka hasili sunaye ne na mutanen kirki cikin mutanen Annabi Nuhu. Abin da ke faruwa, bayan Allah ne, waliyai, salihan mutane, da ainihin wato shi wudda ɗin da suwa'a da yagusa da ya'uka da nasra, duk sunan salihan bayi ne. Lokacin da mutanen nan suka hallaka, suka rasu, shedan sai ya ƙawata wa mutanensu aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha in ansaba wa sammuhum bi asma'i. Sai ya ce, to ai wannan mutane bai kamata a manta da su ba, ya kamata a rinka tunawa da su. To ya za a yi? Sai ya ce a yi fotunan su. Kowa aka yi fotonsa aka aje gurin zamansa. Suka yi haka. Falam tu'bat, ba ci gaba da bauta musu ba, kawai an kafa waɗannan fotuna don tunawa da su. Hatta iza halaka ula'ika, har waɗannan da suka san tushen da yasa aka yi fotunan, wato waɗannan dattijai da malaman da suke raye a wannan zamani da suka san musabbabin yin wannan hotunan, sai suka mutu. Wani suka ilmu, ilimi ya zo ya rage, babu ilimi, jikokinsu da suka taso ba su san me ke faruwa ba, ubidat, sai suka rinka bauta waɗannan hotuna na wato waɗannan bayan Allah. Haka aka rawaito daga Ikrama da Dahak da Qatada da Ibn Ishaq kwatankwacin haka. Ibn Abi Hatim ya hakaito daga Abi Jafar ya ce, kana wudar rajulan musliman, wud mutum ne mutumin kirki, wa kana muhibban fi qaumi, muhabbiban fi qaumi, mutanansa suna kaunarsa. Falamma mata askaru haula qabrihi, lokacin da ya rasu sai mutanen suka aje kan, suka aje bariki a wajen kabarin, suka zauna, suka aje sansani a ƙasar Babila. Waje zabu alai, suka rinka, sai ya kamantu fi surati insanin, a siffa ta ɗan adam. Sun maƙala sani ya ce, inni ara jaza'akum ala hadha rajul, na ga rakin da kuke saboda rashin wannan mutum. Fa hal lakum an usawwira lakum mislahu, ko kuna son yi muku hotonsa? Fa yakunu fi nadikum fatazkurunahu, ku aje a gurin firar ku rinka tunawa da shi.
Qalu na'am, suka ce eh. Fasawara lahum mislahu, sai Iblis ya musu fotonsa. Wa wada'u fi nadihim, suka aje a guraren zaman su. Waja'alu yazkurunahu, suka ci gaba suna kalla suna tunawa da shi. Walamma ra'a ma bihim min zikri, sun da ya ga irin tunawar da suke, sai ya ce hallakum an aj'ala fi manzili kulli rajulin minkum timsalan mislahu, in kun yadda kowa zan yi masa irin wannan mutum butumi a kai gidansa na wannan salihi, ku rinka tunawa da shi. Suka ce eh. Fa masala li kulli ahli baitin timsalan, kowane mutanen gida ya musu wannan foto din. Fa aqbalu faja'alu yazkurunahu bihi, suka ci gaba. Wa adraka abna'ahum, ƴaƴansu suka iske. Faja'alu yarawna ma yasna'una bihi, suka ga abin da iyayen suke yi. Qala, ya ce wata nasalu wa darasa amru zikrahum iyahu, suka ta hayayyafa, zuriya ta yi nisa, lamarin tunawa da shi kuma ya shafe. Hatta itakhazuhu ilahan ya'budunahu min dunillah auladuhum auladu auladuhum, har aka wayi gari ƴaƴan ƴaƴansu sun ci gaba da bauta masa kuma baya ga Allah. Fa kana awwalu ma ubida min dunillah as-sanamu allazi sammuhu wudda. Farkon wanda aka fara bautawa abin ƙasa kuma baya ga Allah shine gumkin da ake kira da suna Wudda. Allah ta'ala ya ce wa qad adallu kasira, ya'ani al-asnam, wato gumakan nan sun batar da mutane da yawa. Ittakhazuha, mutane sun riƙe su abin bauta. Adallu biha khalqan kasira, mutane da yawa sun bata ta dalilin bautar gumaka. Fa innahu istamarat ibadatiha fil quruni ila zamanina hadha fil arab wal ajam, domin bautar gumakan ya zarce tun daga wancan lokaci a zamunna mabambanta har wannan zamani namu, a Larabawa da wa'anda ba Larabawa ba, a sauran dukkan nau'in 'yan adam. Annabi Ibrahim alayhi salam a addu'a sai yake cewa wajanibni wa baniya an na'budal asnam, ya Ubangiji ka nisanta ni, ka nisantar da 'ya'yana dangane da bautar gumaka. Sai ya ce rabbi innahunna, Ubangiji kaga gumakan nan bautar da ake musu, adalalla kathiran minan nas, sun batar da da yawa daga cikin mutane. Don haka ya ce wala tazidiz zalimina, Ubangiji kar ka ƙara wa azzalumai komai illa dalalan, sai bata. Du'a'un minhu ala qaumihi, wannan addu'a ce Annabi Nuhu ya yi mutanansa. Ala litamarrudihim, saboda taurin kansu, wa kufrihim, da kafircinsu, da kunnen ƙashinsu, yayi yayi har abun ya fusata shi. Sai ya musu addu'a, addu'an ma ta hallaka, ya ce kar ka ƙara musu komai ya Ubangiji sai bata. Wa qad tajaba Allahu lahu fi qaumihi, Allah kuwa ya amsa masa addu'a, saboda Allah ta'ala ya tabbatar masa cewa walam yalidu illa fajiran kaffara, ba wanda za su sake aikuwa sai wanda yake fajiri kafirtacce. Allah ya amsa addu'ansa. Wa agaraka ummatahu bi takazibihim, Allah ya nitsar da al'ummar Annabi Nuhu saboda ƙaryata wanda suka yi lima ja'ahum bihi, da abin da Annabi Nuhu ya zo musu da shi. Ina ga a nan za mu takaita baki ɗan abin da muka faɗi daidai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfana da mu, wanda muka kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim.
Kun saurari tafsiri na Alƙur'ani daga bakin Malam Sani.